أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin gini. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi share na bidiyon mu, ku yi liking nashi. Shi dai mafarkin gini faruwan wani fa'ida ne a doron ƙasa. A doron ƙasan, ainihin doron ƙasa na duniya, ya danganta wani ɗan yanki ne ka gani ko kuma gaba ɗaya. To gwargwadon dai yanda ka ga ginin, gwargwadon iya yanayin yanda fa'idan zai yaɗu insha Allahu. Sannan sau da yawa mafarkin gini yana nuni da ainihin gina wani mutum da ahalinsa, wato ainihin da shi da iyalansa kenan. Idan kuma a mafarki sai mutum ya mafarki ya ga gidansa ko ɗakinsa ya yalwatu, ya yalwatu, ya ga ya yi girma, ya yi faɗi zuwa wani gwargwado mai kyau. Ya ga ya riga ya san adadin, iya adadin girman da ɗakin nashi ko gidan shi ya yi, kuma girma ne madaidaici mai kyau. To hakan na nufin mai mafarkin yana cikin ainihin yalwar duniyarsa kenan. Idan kuma ainihin yalwar da ya gani sai ya ga ta wuce iyaka, ya kasa sanin ma adadin iyakan yalwan da ainihin gidan shi ko ɗakin shi ya yi. To hakan wannan mafarki yana nufin ainihin wasu mutane za su shiga gidan mai mafarkin. Idan yana da wani gida, to mutane za su shiga gidan ba tare da izininsa ba. Kuma za su shiga ne irin shigan nan na ainihin baktatan ɗin nan saboda dalilin wani annoba, kamar a ce irin gobara haka a misali, ko kuma a'a angwanci, ko saboda dalilin aure mutanen za su shiga gidan shi. Wannan kenan. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga gashi nan yana gini. To wannan mafarki yana nufin mai mafarkin zai tara ainihin makusantansa da abokansa da kuma rundunansa masu masa hidima ko masoyansa, zai tara su wuri ɗaya insha Allahu. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga yana gini a wani gari, sai ya ga ga wani gari nan wanda ya san shi, sai ya ga yana gini, yana ta gini a garin. To wannan mafarki yana nuni da ainihin mai mafarkin zai yi aure, zai auri wata mace kenan a wannan garin insha Allahu. Kuma shi ginin yumɓu, ainihin ginin ƙasa a mafarki, ainihin addini ne kuma yaƙini ne. Yawwa. Sannan wanda ya mafarki sai ga gashi yana gina ɗakin wanka, ya ga shi kawai wajen wanka yake ginawa. To wannan mafarki yana nuni da ainihin mai mafarkin zai gina wata mace insha Allahu. Sannan idan kamar mara lafiya, mara lafiya sai mafarkin ya ga yana gina gidansa, kuma gidan shi bai san sanda ya rusa gidan ba. Ya dai ga gidan kawai ya rushe, bai san lokacin ba, kuma sai ya ga gashi yana ginawa. To wannan mafarki yana nuni da insha Allahu shi wannan mara lafiya jikinsa zai dawo, sannan kuma rashin lafiyar da yake yi za ta wuce in Allah ya yarda. A nan muka zo muku ƙarshe daga fassarar mafarkin gini. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku like ɗin bidiyon idan ya fa'idantar da ku, sannan ku share.